الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 12 a sharhi da muke gabatarwa Muktasar Shu'abil Iman, hadisai da aka ciro daga littafin al-Imam al-Baihaqi, al-Jami'u li Shu'abil Iman, rahimahullahu ta'ala. Za mu ci gaba a shafi na 32 insha Allah. Yana ɗauke da bayani akan reshen imani na 12. Wato darasin yana ɗauke da bayani akan fatar rahamar Allah. Ya ce a thani ashar min shu'abil iman, na 12 daga cikin rassan imani shine al'imani bi wujubin raja'i min Allah azza wa jalla. Mutum ya gaskanta cewa dole ne a yi fatar samun rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala, dole ne. Shi sa ya kawo kalmar wujub. Alwujub yana nufin ba zaɓinka ba ne. Dole ne musulmi ya yi fatan samun rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yana ɗauke da ma'ana biyu. Na ɗaya, babu wata rahamar da za ka samu a duniya nan ko a lahira face daga wajen Allah, sai ka gaskanta wannan. Idan aka ce rahamar Allah, ana nufin kowane alkhairi. Babu wani abin da zai same ka a duniya mai kyau ko a lahira face ta hannun Allah. Dole ka gaskanta wannan. Idan mutum bai yadda ba, to ya rasa wani reshe mai girma daga cikin rassan imani. Allah ya kare mu. Sannan na biyu, ka riƙa kuma neman rahamar Allah ɗin, kar ka ji cewar ka wadatu. To ya kawo dalilai kashi biyu kamar yadda ya saba. Kashi na farko shine ayoyin Alkur'ani. Ya ce liƙaulihi ta'ala, saboda cewar Allah madaukake a Suratul Isra'i aya ta 57, Allah yana magana game da makusantarsa. Allah ka sa muna ciki. Makusantan Allah, waliyan Allah na kusa da shi. Ya ce ula'ikan ladina ya du'una, waɗannan mutane ne waɗanda suke kiran Allah. Idan aka ce ya du'una, suna bautar Allah, yabtaguna ila rabbihimul wasila, suna ƙoƙarin neman hanyar da za ta kai su ga Allah. Ayyuhum aqrab, waye ya fi kusa ga Allah? Su waliyan Allah kullum a musabaka suke, rige-rige, tsere-tsere.
Mutanen ƙwarai kamar gasa suke su ga cewa sun je kusa da Allah. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Ayyuhum aqrab, waye yafi kusa da Allah? Wannan shine tunaninsu a kullum. Saboda ka idan mutum yana kusa da Allah, zaka ga da'iman tunaninsa ya za a yi yafi kowa zuwa kusa da Allah. Don haka in ya samu, in ya ji labari wani yana ƙoƙarin ibada, zaka ga shi ma ya dage sai ya yi ibada nan fiye da nashi. Idan ya ji labari wani yana ƙoƙarin sadaka, zaka ga shi ma ya dage sai ya yi sadaka fiye da nashi. Idan ya ga wani yana azumi, to shi ma zaka ga ya dage yana yi. Wannan shi ake nufi da ayyuhum aqrab, wa yafi kusa da Allah. Wannan shine tunaninsu. To ka'idar hakan shine samun son Allah. Mutumin da bai son Allah ba zai ƙoƙarin kusantar Allah ba. Na biyu, yarjuna rahmatahu, suna fatan samun rahamar Allah. Makusantan Allah kullum fatan su shine su dace da rahamar Allah. Wa yakhafuna azabahu, kuma suna tsoron azabar Allah. Inna azaba rabbika kana mahzura, lalle azabar mahaliccinka ta kasance abin hattara. Allah ya kare mu. Waɗannan abubuwa guda uku a jere suke: son Allah, fatar samun rahamar Allah, tsoron azabar Allah, a haɗe suke. Saboda haka in ka dubi tafsirin da malamai suka yi, kamar misali a Sheikh Abdulrahman ibn Sa'di da tafsirinsa Taysirul Karim Rahman, yana fassara wannan aya ta Suratul Isra, yana mujallar na farko shafin 460, ya ce hadhihi al-umuru salasa, waɗannan abubuwa guda uku da Allah ya ƙirga a cikin ayan nan, ya kawo mana bayanin alkhawfu, ya kawo bayanin arraja'u, ya kawo bayanin almahabba a cikin wannan aya. Ya tabbatar mana cewa makusantansa suna ƙoƙari akan abubuwa guda uku ɗin nan: son Allah, fatar rahamar Allah, da tsoron azabar Allah. Allati wasafa Allah biha haula al-muqarrabin, Allah ya siffanta makusantansa da waɗannan abubuwa guda uku. Ya ce hiyal aslu, waɗannan su ne asali, wal maddatu fi kulli khairin, babu yadda za a yi ka samu alkhairi sai ta waɗannan abubuwa guda uku ɗin. Faman tammat lahu tammat lahu umuruhu, idan ka haɗa ukun nan to al'amuranka sun cika a wurin Allah. Wa idza khala alqalbu minha, idan zuciyarka ta rasa ɗaya daga ciki, tarahalat anhu alkhairatu, to gaba ɗaya alkhairi ka rasa kenan. Saboda haka alkhairin duniya da lahira ya ta'allaka da abubuwa guda uku ɗin nan. Babu yanda za a yi ka shiga aljanna sai da abubuwa guda uku ɗin nan: da son Allah, da fatan rahamar Allah, da tsoron azabar Allah. In ka rasa ɗaya, to maganan alkhairi kuma babu ita. Wa ahatat bihi shurur, daga lokacin sharri zai mamaye ɗan adam. Wa alamatul mahabba, yaya ake gane cewar ana son Allah? Allah ya faɗa cikin wannan aya. Ya za ka yi ka gane cewa kana son shi? Ma zakarahu shine ya ce an yajtahidal abdu fi kulli amalin yuqarribuhu ila Allah. Zaka ga mutum ya dage aikin da zai sa ya je kusa da Allah shi yake yi. Alamar kana son Allah, za a ga ka tirje ma wani aiki wanda ke kai mutum kusa da Allah, ko dai ta ibadar dukiya ko ta ibadar jiki. Za ka ga mutum ya nace ma ibada, ya nace ma wani aiki. Shi yasa Allah ya faɗa a nan, ula'ika yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab. Kaga da'iman ƙoƙarin su shine su ga cewa sun je kusa da Allah ta wajen ibada. Wa yunafisu fi qurbihi, kuma za a samu kana gasa ta wajen ƙoƙarin kusantar Allah, bil ikhlas bil a'mali kulliha lillah. Ayyukan naka za ka yi ta dagewa kaga cewar akwai tsarkaka, kana yi ne domin Allah ba don wata manufa ba. Wan nushi fiha wa iqa'iha ala akmalil wujuhi, za a ga cewar ayyukanka kana gudanar da su yanda ya kamata, ana samun kamala al-maqduri alaiha, gwargwadon abin da Allah ya nufe ka da shi. Sai ya ce faman za'ama annahu yuhibbu Allah, duk wanda yake korafin yana son Allah, bi gairi zalika, babu ukun nan, fahuwa kazibun, makaryaci ne. Allah ya kare mu.
Saboda ka wannan ayar, in ka dubi sharhin da malaman suna suka yi a kai game da tauhidi, wallahi ta ɗauki ilimi mai girman gaske. Abubuwa guda uku ɗin nan kowane ɗaya reshe ne na imani: son Allah, fatan rahamar Allah da tsoron azabar Allah. Babu yanda za a yi zuciyar ɗan adam ta rasa ɗaya sannan wannan mutumin ya tsira a lahira, ba zai yiwu ba. Allah ka samu dace. Saboda ka yasa ya kawo wannan aya, saboda ya nuna maka muhimmancin fatan rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ana maganar makusantan Allah, ai babu kamar Annabi Muhammad. Saboda haka yasa kamar misali Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin Tariqul Hijratayn, littafin sa shafi na 25, ya ce in ka dubi rayuwar manzon Allah, abin da annabi ya nuna mana shine adamu istigna'ihi anhu tarfata aini. Annabi ya nuna mana bai taɓa samun wadatuwa game da Allah gwargwadon kiftawan ido ba. Wato babu abin da annabi zai iya makansa sai abin da Allah ya mishi. Haka manzon Allah ya nuna mana. Wali haza, saboda haka yasa idan ma kana neman addu'ar da manzon Allah ya fi riƙewa a rayuwarsa, wanda matansa sun ba labari, ya hayyu ya qayyumu ya badi as-samawati wal ardi la ilaha illa anta bi rahmatika astaghithu aslih li sha'ani kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata aynin wala ila ahadin min khalqika. Wannan riwaya guda kenan cikin addu'o'in da aka samu manzon Allah yana yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya hayyu, ya rayayye, ya qayyum, ya mai tsai da komi, ya badi as-samawati wal ardi, ya wanda ya kago halittan sammai da ƙasa, la ilaha illa anta, babu abin da ya cancanta abota mu face kai, bi rahmatika astaghithu, agaji da nake nema ina tawassuli ne da rahamarka. Ayin ka dubi wancan ayan, yarjuna rahmatahu, haka Allah ya ce makusantan Allah ba sa tsammanin samun rahama daga wani guri in ba Allah ba. Saboda ka sa manzo Allah yake tawassuli da rahamar Allah, ya ce ina neman agaji da rahamarka. Sannan sai ya ce aslihi li sha'ani kullahu, Allah ka gyara min al'amura na gaba ɗaya. Kaga kenan kar ka banni in yi, shi yasa ya ce wala takilni ila nafsi tarfata ainin, kar ka banni in ji da kaina gwargwadon kiftawan ido, gwargwadon kiftawan ido, kar ka bari in yi ma kaina don ba zan iya ba. Annabi Muhammad kenan yake faɗa, bare kuma mu. Saboda ka ya ce ka shirya min al'amura na kullahu gaba ɗaya. To sai ya zama to kai kana ganin akwai wanda zai iya samar maka wani abun da ba Allah ba. Don haka akwai wata hanya da za ka bi ka samu biyan buƙata in ka bar Allah. Babu shakka ba ƙaramin laifi ba ne, saboda mutum yana rasa wani reshe mai girma daga cikin rassan imani. Manzo Allah ya ce ma Allah kar ka banni, la takilni ila nafsi tarfata aini, kar ka banni maraina gwargwadon kiftawa ido, wala ila ahadin min khalqika, ba ma ni ba Allah, kar ka banni ga wani in dai halitta ne, in ji manzon Allah. Wani in dai halitta ne, in dai bukatuna ne, kar ka mai da ni ga wani ya Allah. Ka duba makuran tauhidi. Saboda ka sa kamar Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, wanda yana juz'i na 15 shafi na 20, ya ce li'anna du'a, in ka dubi ita kanta addu'ar, mabniyun ala raja'i, an gina ta ne akan fatan samun alkhairi wurin Allah. Addu'a gaba ɗayanta an gina ta ne akai. Fa inna da'i ma lam yatma fi su'alihi wa matlubihi. Idan kana addu'a, ai kana kwaɗayi ne wurin wanda kake roƙo, kana kwaɗayi ne wurin Allah. Idan babu wannan kwaɗayin, lam tataharrak nafsuhu li talabihi, ranka ma ba zai yi motsi ba bare har ka nemi wannan abin. Sashe kaga buƙatar da kake da shi wurin Allah, a ranka akwai fatar ka cimma wannan buƙata, fatar kana miƙa ta ga Allah. Sai ce iz talabu ma la tama'a lahu fihi mumtani'un, ya zama kana neman abin da baka tsammanin zaka samu, ya zama kamar shirme. Saboda haka yasa su makusantan Allah ba su gabatar da fatarsu ga kowa sai Allah. Na ɗaya, Sannan kuma ba sa wadatuwa a rayuwarsu, kamar yadda Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce adamu istighna'ihi anhu tarfata aini. Kar kai tsammanin akwai lokacin da wai yanzu kai baka da buƙata wurin Allah. To da zaran wannan tunani ya shigo maka, ka tabbata wannan reshe mutum ya rasa shi. Wannan shi yasa tafarkin sunna ya bambanta da kuma tafarkin sufanci. Ga sufanci za ka bauta ma Allah ba dan kana fatan ka samu aljanna ba, kuma ba dan kana tsoron shiga wuta ba, sannan kuma ba lalle ba ne ma ka roƙi Allah bukatunka. To alhali abin da waɗannan dalilai na Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah suke tabbatar mana, su bayin Allah na ƙwarai suna bautar Allah da fatan su samu aljanna, suna bautar Allah da tsoron shiga wuta. Kaga kenan yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu. Saboda haka abubuwa guda biyu ɗin nan wajibi ne a same su tare da musulmi. Karka ce a'a, zan bauta ma Allah saboda ya cancanta a bauta mar. Allah ya cancanta a bauta masa, amma kuma yanda ya faɗa ka bauta mar kana fatan samun rahamarsa kuma kana tsoron azabar Allah. Har ma za ka ga sukan ba da misali cewa lokacin da zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam, wannan ya zo ta misalin da Ibn Taymiyya ya bayar a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na farko shafin 183, ma yurwa annal Khalil lamma ulqiya fi manjani, lokacin da aka ɗauki Annabi Ibrahim alaihi salam za a jefa shi a wuta a zamaninsa, sai Jibril, mala'ika Jibril alaihi salam, qala lahu, ya zo ya samu Annabi Ibrahim sai ya ce mar sal, ka roƙi, ka yi roƙo. Ƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce hasbi min su'ali ilmuhu bi hali, ai tun da Allah ya san halin da nake ciki ba ma sai na roƙe shi ba. To kaga kai a tunaninka ai haka ne, Allah ya san abin da yake faruwa ga Annabi Ibrahim, ba sai Annabi Ibrahim ya roƙe shi ba, la, roƙon ibada ne. Amma wannan labarin shine Ibn Taymiyyah yake cewa laisa lahu isnadun ma'rufun. Wannan labarin zaka ga malamai suna ba da shi, amma ba shi da wani isnadi sananne, wa huwa batilun, ƙarya ce aka yi ma Annabi Ibrahim, babu ko shakka. Sai ce balil ladhi sabata fi sahihi an Ibn Abbas, abin da ya tabbata a Sahih Bukhari wanda ya zo ta hadisin Abdullahi ibn Abbas, lokacin da za a jefa Annabi Ibrahim alaihi salam a wuta, sai ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ya ce wa qad ruwiya anna Jibril qala lahu, wai abin da aka ce mala'ika Jibril sai ya ce ma Annabi Ibrahim hallaka min haja, kana da buƙata? Qala, sai ce amma ilaika fala, in dai buƙatar a wurinka ne Jibrilu bani da ita, in ji Annabi Ibrahim, in dai buƙatar a wurinka ne bani da ita. Ta ce wa qad zakar hadha al-imam Ahmad, ba shakka wannan ya taho ta hadisin al-imam Ahmad bin Hanbal wa ghayruhu. Wa amma su'alul Khalil li rabbih, saboda haka in ka ɗauki wannan labarin, da za ka ɗauko labaran da suka zo game da Annabi Ibrahim a cikin Alƙur'ani, tunda Allah ya ba da labarai na Annabi Ibrahim alaihi salam a wurare da yawa, ka ɗauki wannan misali cewa lokacin da za a jefa shi a wuta, mala'ika Jibril yake cewa kai roƙo, sai ya ce a'a, hasbi min su'ali ilmuhu bi hali, a tunda Allah ya san halina ba sai na roƙe shi ba. Ya ce la, tattaro ayoyi da suka zo da bayani game da Annabi Ibrahim, za ka ga inda Annabi Ibrahim ya dinga roƙon Allah. Fa hadha mazkurun fil Qur'an fi ghairi mawdi'in, wurare daban-daban inda Allah ya ba mu misalin Annabi Ibrahim, saboda Annabi Ibrahim yana cikin makusantan Allah, kamar yadda Allah ya faɗa, suna roƙon Allah, yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu, kuma Annabi Ibrahim yana cikin su. Fa kaifa yaqulu, ta ina kuma za a ce Annabi Ibrahim ne yake cewa hasbi min su'ali ilmuhu bi hali wallahu bi kulli shay'in alim. Allah ya san komai babu shakka. Wa qad amara al-ibada an ya'buduhu wa yatawakkalu alayhi, Allah yayi umarni mutane su bauta ma Allah, su yi tawakkali ga Allah.
Wa yas'aluhu, su roki Allah, li'annahu ja'ala hadhihi al-umur asbaban lima yurattibu alaiha min isabati al-abidina. Ai Allah ya riga ya san komi, amma ya ce a bauta mishi, a roƙe shi. Saboda me? Saboda Allah ya sanya ma komai sababi, komi akwai sababi. Saboda ka yi tawakkali ga Allah, idan ka roƙe shi, ijabatu sa'ilin, Allah sai amsa maka. Wa huwa subhanahu ya'lamu al-ashiya'a ala ma hiya alai. Allah ya san farko, ya san ƙarshe. Kafin kai roƙon ya san me zai faru, bayan kayi roƙon ma ya sani. Fa ilmuhu bi anna hadha muhtajun aw hadha muznibun. Allah ya riga ya san wannan mabukaci ne, wancan mai laifi ne. Sai dai duk da haka la yunafi an ya'mur hadha bi tawbati wal istighfar. Allah ya ce to kai mai laifi ka nemi gafaran Allah, kai mai buƙata ka roki Allah. Wa ya'mur hadha bi du'a wa ghairihi min al asbab. Addu'ar ita ce sababi allati tuqba biha hajatuhu. Sai ka ce Allah ka bani, sai Allah ya biya ma buƙata. Amma sai kai gum ka ce ai ya riga ya san zuciyana, kuma shi ya ce ka roƙe shi. Kaga abin da ka aikata ɗin nan taurin kai ne da girman kai. Ya san me kake ciki kuma ya ce roƙe ni, sai ka ce a to Allah ya san zuciyata. To kaga nan mutum ya rasa wani reshe na fatan samun rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Da don kama ya amuru hadha bil ibadati wa ta'a allati biha yunalu karamatuhu. Saboda haka cewa Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce hasbi min su'ali ilmuhu bi hali fa kalamun batilun. Duk inda ka ji wannan magana bata inganta ba, ya saba ma abin da Allah ya ba mu labari game da Annabi Ibrahim wa gairihi min al-anbiya min du'aihim lillah. Allah ya ba mu labarin annabawa a cikin Alkur'ani ta yadda annabawa suka dinga roƙon Allah, kuma abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, bayin Allah suna roƙon Allah salahar duniya wal akhirah, suna roƙon Allah alkhairin duniya da alkhairin lahira. Kamar misali aya ta 201 ta Suratul Baqara: rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasana wa qina azaban nar. Allah ka ba mu mai kyau a duniya, Allah ka ba mu mai kyau a lahira, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Inda a ce tunda Allah ya riga ya san komai, ba sai ka roƙe shi ba, sai ka yi shiru kawai, ai ya san zuciyarka. Wannan aya da ta yi ma'ana ba. Amma ana magana ne akan waɗanda suka iya tafiya aikin hajji har ma mutum ya isa Arfa, ga addu'an da yake. Kaga sai Allah ya karantar da mu abin da ake so. Saboda ka kiran Allah wa su'aluhu wa tawakkulu alai, ka kira Allah, ka roƙe shi, ka dogara da shi, ibada ce mashru'a bi asbabin. Daga hannu da kake kana Allah ka bani ibada ne, roƙon da kake ibada ne, kuma wannan roƙon shine sababi na samun ijabar Allah, kama yuqaddiru biha. Fa kaifa yakunu mujarradul ilmi musqidun? Saboda ka cewar Allah ya sani ba sai na roƙe shi ba, wannan ba tabarkin kware ba ne. Don haka in ka dubi Silsilatu Da'ifa, hadisi na 21, Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo wannan korafi bayan ya kawo dalilai da yake nuna ba gaskiya ba ne. Sai ya ce min al-isra'iliyyati, asali ma wannan korafin an ɗauko ne daga Yahudawa, saboda Yahudawa suke ɓatanci ga annabawan Allah. Saboda haka su suka yi korafi, Annabi Ibrahim ai ya faɗi haka lokacin za a jefa shi a wuta, wala asla lahu fil marfu. Amma ba ka taɓa samun hadisi wanda aka danganta shi ga manzon Allah. Misalin Allah da kansa ya saka sura da mai sunan Suratu Ibrahim a cikin Alkur'ani. In ka dubi wannan sura, ka ji yanda Annabi Ibrahim yake addu'a. Wa idh qala Ibrahimu, ai Allah ke ba da labari ga abin da Annabi Ibrahim ya faɗa. Me yasa Allah ke ba mu labari? Don mu koyi da shi. Rabbi ij'al hazal balada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Rabbi innahunna adlalna kaseeran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama. Sannan sai ce alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibari isma'ila wa ishaqa inna rabbi la sami'ud du'a. Bai tsaya ba, rabbi ij'alni muqimas salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Duk wannan addu'ar Annabi Ibrahim ne. To sai kuma a ce lokacin da za a jefa shi a wuta sai ce ai Allah ya san ba sai na roƙa ba. Kaga ba shakka abin sai ya zama to yana karo, bai dace da yanda Allah ya ba mu labarin Annabi Ibrahim ba. Wa kulluha adiya, in ka ba ma shi ɗaya ba, ka dubi addu'o'in annabawan Allah da Allah ya saka a cikin Alƙur'ani don mu yi koyi da su, suna da yawa, wanda kuma wasu ma sun zo ta hadisin manzon Allah la takadu tuhsa, wanda yana da wahalan gaske. Don haka abubuwa guda uku da Allah ya faɗa a wannan ayar da malamin ne ya fara kawo mana, kaga son Allah, fatar samun rahamar Allah, tsoron azabar Allah. Waɗannan abubuwa guda uku muhimmancinsu yana da girma. Misali daga cikin waɗanda suka bayyana kamar Ibnul Qayyim al-Jawziyya a littafin Madarijus Salikin, yana juzi na farko shafin 517. Wannan misalin da ya bayar misali ne da ya shahara, duniya ta sani. Yace alqalbu, zuciyarka, fi sayrihi ila Allah ta'ala bi manzilati ta'iri, tafiyar da zuciyarka take zuwa ga Allah tana kaman tsuntsu ne. Na ɗaya, almahabbatu ra'suhu, son Allah shine kan tsuntsun. Wal khawfu war raja'u janahahu, tsoron Allah da fatan rahamar Allah su ne fuka-fukai guda biyu na tsuntsun. Ya ce ka ɗauki wannan misali, saboda ka Allah ya haɗa su a aya guda. Son Allah shine kan tsuntsun, fuffuken dama tsoron Allah, na hagu kuma fatan rahamar Allah. Sai ya ce famata salimar ra'asu, idan kan tsuntsun ya kuɓuta, wal janahani, aka samu fuka-fukai guda biyu lafiyayyu, fata'iru jayyidu tayarani, wannan tsuntsun zai tashi lafiya lau, zai isa inda za shi, saboda kansa lafiya, fuffuken dama lafiya, na hagu ma lafiya. Wa mata qutiyar rasu, idan aka yanke kan tsuntsu fa, ko da akwai fuffuke guda biyu aikin banza ne, mata ta'iru, tsuntsun zai mutu. Sai ce wa mata fuqidul janahani, idan aka rasa fuffuke biyu fa, ko da tsuntsun yana da kai, kaga bai mutu ba kenan, amma fa ba fuffuke, ga tsuntsu ba fuffuke, so kaga idan kyanwa na kusa za ta kama abinta. Shi yasa ya ce fa huwa urdatun likulli sa'idin, duk wata dabba mai farauta in ta gan shi sai ta kama ba wahala. Walakin salaf, saboda haka yasa Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce in kana son ka isa ga Allah to dole sai ka ɗauki waɗannan abubuwa guda uku: kana son Allah, kana fatan rahamar Allah, kuma kana tsoron azabar Allah. Idan ka tafi da waɗannan abubuwa guda uku to za ka isa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah ya haɗa su a aya guda. Allah ya haɗa su a aya guda, ya ce wannan ita ce siffa ta bayan Allah masu ƙoƙarin kusantar Allah. Illa dai ya ce kamar yadda as-salaf istahabu an yaqwa fi sihhati janah al-khawfi, cewa idan kana da rai da lafiya to ka fi rinjayar da tsoron Allah akan fatar ka dace da rahamashi. Saboda duk ibadan da muke fata muke Allah ya karɓa, amma kar ka saki jiki da cewar an karɓa, ka riƙa fin tsoron ba a karɓa ba, saboda shi zai saka gyara. Wa inda al-khuruj min ad-dunya, amma lokacin da ajali ya zo maka, kana kwance baka da lafiya, har ma ka fara cire tsammanin zaka tashi daga wannan jinya, to a wannan lokaci kuma ba a son ka rinjayar da tsoron, ana son ka rinjayar da fatan ka dace da rahamar Allah, saboda ayyukan alkhairi da kai kana fatan insha Allah za ka ci riba a kai. Wannan saboda sai da aka samu daga manzon Allah, sai ce yanbaghi lil qalbi an yakuna al ghalibu alaihi al khawf. A lokacin da kake da rai, abin da zai fi rinjayar zuciyarka shine tsoron Allah. Fa in galaba alaihi raja'u fasada, domin idan kana da rai da lafiya Sai ka rinjayar da cewar ayyukan da kai masu kyau sun karɓu, to ƙarshe mutum ya lalace. Don babu mutumin da ke da garanti ya samu tsira, babu wanda ya sani sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ce to a nan ala hasabil mahabba wa quwwatiha, gwargwadon son da kake ma Allah ya kunu raja'u, gwargwadon yawan fata da za ka yi ma Allah. Idan kana son Allah so mai tsanani, to za a wayi gari baka fatan rahama daga wajen kowa sai Allah. Saboda haka yasa ya ce fa kullu muhibbin rajin, duk mai son Allah yana fatan ya dace da rahamar shi, khaifun bi barura, sannan kuma yana tsoron Allah. Ka'ida ne. Fa huwa arja ma yakunu li habibihi, ahabbu ma yakunu ilai, wa kadhalika khawfa idha fa innahu yakhafu suqutahu min aynayhi. In kana son Allah sosai, to tsoro zaka riƙa ji kada kai wani abin da fa darajar ka za ta faɗi a gurin Allah. Wa tardi mahbubihi lahu wa ibadahu, kar ka aikata wani abin da zai sa Allah ya kore ka daga rahamarsa. Wa ihtijabahu anhu, kar ka aikata wani abin da zai sa Allah ya shamaki gare ka. Fa khawfuhu ashaddu khawfin, saboda ka tsoron ka dada karuwa yake. Wa raja'uhu danil mahabba lil mahabba, saboda ka fatar da kake yi ka samu rahama a wurin Allah ya ta'allaka da gwargwadon son da kake ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai mu je aya ta biyu. Yace wa qaulullahi ta'ala, sai kuma cewar Allah madaukake a suratul a'raf, dan yana so ya kawo maka abubuwa guda biyu ɗin nan a haɗe suke, shi yasa ya kawo waɗannan ayoyin. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, Allah ya ce kada ku yi barna a ƙasa bayan an gyara ta. Wad'uhu khawfan wa tama'a, ku riƙa kiran Allah kuna tsoronsa kuma kuna kwaɗayin rahamarsa. Kaga nan ma an haɗa su, alkhawfu war raja, an haɗa su a wuri guda. Sai Allah ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, rahamar Allah tana kusa ga masu kyautatawa. To sai kawo aya ta 53 ta suratu Zumar, wa qaulullahi ta'ala, Allah madaukake ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, kace ya ku bayina waɗanda suka yi barna ma rayukansu. Wato idan akwai mutumin da ya aikata zunubi, Allah yana masa albishir, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammanin za ku cimma rahamar Allah. Komai yawan zunubinka, kar ka yanke tsammanin Allah ba zai gafarta maka ba. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Ya kawo aya ta 48 ta suratul Nisa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Wannan aya ta zo wurare biyu a suratul Nisa'i, aya ta 48 da kuma aya ta 116. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dalla dalalan ba'ida. Matukar ba shirka kai ba, ana maka fatan Allah zai gafarta maka. Allah ka gafarta mana. To waɗannan hujjoji ne ya kawo ta gefen ayoyin Alkur'ani, kuma kaɗan ne ma, wanda yake nuna maka da tsoron Allah da fatan rahamar Allah a tare suke. Kamar yadda Ibn al-Qayyim Jawziya yake cewa kamar fuffuke ne ga tsuntsu, ba zai yiwu mutum ya tsira ya isa ga Allah ba sai yana da waɗannan fuka-fukai guda biyu, tsoron Allah, fatan rahamar Allah. Allah ka mana arziki da su. Dalili na biyu da ya kawo shine ta gefen hadisin manzon Allah. Kaga an samu hujja ta gefen Alqur'ani, to sai kawo mana ya ce wali hadisi Abi Huraira, saboda hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, radiyallahu anhu, fi sahihaini, wanda ya zo a Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, anna Rasulullahi qala, manzon Allah ya ce law ya'lamul mu'min, da dai mumini ya sani, ma inda Allahi min al'uquba, da ya san irin uqubar da take wurin Allah, ma tami bi jannatihi ahadun. Manzon Allah ya ce da babu wanda ya yi tsammanin zai shiga aljanna. Allah ka mana tsari. Wato abin da manzon Allah yake cewa, kaga idan aka ce mumini ba ma musulmi ba, wanda imaninsa ya yi ƙarfi kenan.
Da a ce musulmi ya san irin azabar da take lahira, manzon Allah ya ce a duk duniya ba mai tsammanin zai shiga aljanna saboda girman azabar Allah. To sai manzon Allah ya ce walau ya alamul kafir, kuma shi kafiri da ya sani ma inda Allah minar rahma, rahamar da take wurin Allah a lahira, ma qanata min jannatihi ahadun. Sai manzo Allah ya ce da babu wanda ya ɗebe tsammanin zai shiga aljanna har da kafiri. Da a ce mun san yawan rahamar Allah da take lahira, jin kai na Allah, sai manzo Allah ya ce har kafiri sai yayi kwaɗayin zai shiga aljanna. To kaga kenan ta kowane gefe Allah ya yi tanadi. Allah mai tsananin azaba ne, sannan kuma Allah mai yawan gafara ne. To ashe kaga ba wanda zaka saki jiki da shi, sai dai kai ta ƙoƙarin daidaitawa, neman gafaran Allah da fatan rahamar Allah, saboda kowannensu Allah maɗaukaki ya shirya shi. Shi wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babun fi sa'ati rahmatullah wa annaha sabaqat ghadabahu, hadisi na 2755. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda ya kama da wannan, wanda annabi ke cewa aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi. Manzo Allah yake cewa aljanna ta fi kusa da ɗayanku fiye da igiyar takalminka. Kamar yadda ka san zaka sunkuya ka ɗaura takalmi, to haka zaka sunkuya ka ɗauki aljanna. Ga ta ga ka ne, in ji manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce wan naru mislu zalika, ita ma wutan haka. Yanda za a sunkuya a ɗauki aljanna, haka mutum yake iya sunkuyawa ya ɗauki wuta. Hadisin Abdullah bin Mas'ud yana Sahih Bukhari, ya yi masa babi musamman, babul janna aqrabu ila ahadikum, shine hadisi na 6488. Wannan Ibnu Hajar yana sharhi a kai a Fathul Bari, yana mujallar na 11 shafin 321, ya ce fayan bage lil mar'i, saboda haka abin da ake so ga musulmi, Allah ya zuhada fi qalilin min alkhairi an ya'tiyahu. Kada ka rena alkhairi a rayuwarka, kar ka rena alkhairi. Duk wani abu in dai na alkhairi ne, yi ƙoƙari ka yi shi, kuma da damar ta samu ka yi ta, saboda baka da tabbacin an jima naka ne, yanzu ne naka, an jima ba naka ba ne. Wannan shine abin da manzon Allah yake karantar da mu. Duk alkhairi komin kankantansa, la yazhad fi qalilin min alkhairi an ya'tiyahu, sannan kuma la fi qalilin min sharri an yajtanibahu. Karkare na sharri komi kankantan saka guje shi. Allah ka samu iya. Fa innahu la ya'lamu hasana allati yarhamuhu Allah biha. Baka san menene kai mai kyau wanda Allah zai tausaya maka akai a ranar tashin kiyama ba. Kai ka ɗauka azumin da ka dinga yi shekara 20, ka ɗauka a nafilfilu da kake tashi kana yi a dare, baka sani ba duk Allah bai karɓa ba. Amma saboda sadakar da ka bayar, sadakar da ka bayar kankanuwa, sai Allah ya maka jin kai. Saboda haka yasa kar ka dubi girman aikinka, ka riƙa duba alkhairi kurun, kuma karkare na shi. Haka nan sharri karkare na shi. Fa innahu, kamar yadda Ibn al-Jawzi yake cewa, inna tahsilal jannati sahlun bi tahsilil qasd wa fi'li ta'a. Samun aljanna abu ne mai sauƙi idan aka gyara niyya kuma aka yi biyayya ga Allah da manzon Allah. Wannaru kazalika, haka ma wuta samun ta bashi da wuya bi muwafaqatil hawa wa fi'lil ma'siya. In dai mutum zai saba ma Allah, in dai mutum zai bi son rai, to babu shakka zai shiga wuta. Allah ka tsare mu. Sai mu je hadisi na gaba, ya ce wali hadisi Jabirin. To saboda kuma hadisin Jabir, wannan shi yake fassara bayanin Ibn al-Qayyim Jawziya da muka yi a baya. Ibn al-Qayyim Jawziya yake cewa ana son musulmi ya riƙa ƙoƙarin daidaita tsoronsa ga Allah da fatan rahamar Allah. Idan kana da rai, ka rinjayar da tsoron Allah. Idan ajali ya zo, ka rinjayar da fatan rahamar Allah. Saboda wannan hadisin shi yasa ya kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu fi Sahihi Muslim. Shi hadisin yana Sahihi Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yamutanna ahadukum, kada wani daga cikin ku ya yarda ya mutu, illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla, Face yana kyautata ma Allah zato. Kar ka yadda ka bar duniya face kana kyautata zato ma Allah. Ka riƙa kyautata zato ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga kenan idan mutuwa ta zo kusa, sai ka rinjayar da fatan rahamar Allah akan tsoron azabar Allah. Ka riƙa fatan duk abubuwan da ka yi masu kyau Allah ya karɓa. Kar ka riƙa yi wa Allah mummunan zato, salloli da kai bai karɓa ba, azumi da kai bai karɓa ba. Yanzu kana daidai gaban da za ka yi ma Allah kyakkyawan zato, saboda ka sai ka riƙa fatan waɗannan abubuwa da ka yi Allah ya karɓe su. Kuma Jabir abin da ya faɗa ma asali yadda hadisin ya zo, bai kawo hadisin cikakke ba, yana Sahihu Muslim, babun al'amur bi husnul dhanni billahi indal mauti, sunan babin kenan. Idan mutum ya zo mutuwa, ya yi ƙoƙari ya kyautata zatonsa ma Allah. Haka ma waɗanda ke kusa da shi su ringa zaburar da shi akan kyautata zato ɗin, kamar yadda ya faru da Abdullahi bin Abbas lokacin sai na Umar zai rasu. Abdullahi bin Abbas yana kusa da shi, yake ce masa yana Umar, ai ba a yi kamar ka ba, mutanen da kuka yi hidima da manzon Allah. Yana ta zabu, yana tuna mar ayyukan alkhairi, saboda me? Ya kyautata zato ma Allah kafin fitar rai. To wannan Jabir abin da yake faɗa, sami'tu Rasulullahi qabla wafatihi bi salasin. Yaushe annabi ya faɗi wannan magana? Saura kwana 3 ya bar duniya. Shi kansa manzon Allah saura kwana 3 ya bar duniya ya faɗi wannan. Manzon Allah ya ce kada wani daga cikinku ya yadda ya mutu face yana kyautata ma Allah zato. Kaga kenan kana fatan ka dace da rahamar Allah, ka rinjayar da wannan tunani akan azabar Allah, ka daina rinjayar da laifukan da ka yi ma Allah, ka riƙa fatan ka samu gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka zaka ga malamai haka suka yi ta sharhi kan wannan hadisi. Kamar misali al-Imam Muhammad bin Abdullah Tibi yana cewa ahsinu a'malakum al'ana, a yanzu da kuke da rai ku kyautata ayyuka, ku dinga kyautata ayyuka hatta ya hasuna zannukum billahi indal mauti. Domin a yanzu da kake da lafiya shine zaka yi aiki mai kyau. Wannan aikin naka mai kyau shine wanda in mutuwa ta zo zaka hararo aikin har ma ka yi fatan Allah ya tausaya ma saboda wannan abin da ka yi. In baka yi shi ba fa, kaga lokacin mutuwan baka da ma abin da zaka yi fata da shi. Fa inna man sa'a amaluhu qabla al-mauti yasu'u dhannuhu inda al-mauti. Yace ka'idar ita ce, idan aikinka bai yi kyau ba kafin zuwan mutuwa, to idan mutuwar ta zo za ka mutu da mummunan zato, babu shakka. Saboda duk mutumin da ya rayuwarsa yana zunubi, idan mutuwa ta zo ba shi da wani abin da zai ma Allah fata. Kaga kenan kullun tunaninsa zai haɗu da Allah a cikin mummunan hali. To wannan mummunan tunanin shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake hana mu. Me maganinsa? Tun kana da rai da numfashi kai ma kanka guzuri. Allah ka samu iya. Haka nan al-Imam Munawi a littafin Faidul Qadir yana juz'i na 6 shafin 455 ya ce afadal hassa alal amali salih, abin da annabi yake kwadaitar da mu shine mu riƙa ayyuka na ƙwarai, al-mufdi ila husni dhanni, ayyukan ƙwarai suke sa mu yi kyakkyawan zato a lokacin fitar rai. Haka nan al-Imam Abu Sulaiman al-Khattabi shi ma yake faɗa ya ce inna ma yusinu dhannu billah man hasuna amaluhu. Waye wanda yake ma Allah kyakkyawan zato idan mutuwa ta zo? Shine mutumin da aikinsa yayi kyau a rayuwarsa. Fa ka'annahu qala ahsinu a'malakum, kamar abin da annabi yake ce mana shine ku kyautata ayyukanku, ya hasunu dhannukum billah, za ku yi kyakkyawan zato ga Allah. Faman sa'a amaluhu sa'a dhannuhu, duk wanda aikinsa ya yi muni to zatonsa zai yi muni ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana Aunul Ma'bud mujalla na 7 shafi na 97. Haka nan al-Imam Nawawi a littafin Sharhul Muhazzab ya ce ma'ana tahsinu dhanni billah, abin da ake nufi da cewar ku kyautata zato ma Allah, an yadhunna anna Allah yarhamuhu. Lokacin mutuwa in ya zo, abin da ake so da kai ka riƙa tunanin Allah zai tausaya maka, wa yarju zalika, kuma ka ƙarfafa wannan fatar a ranka, bi tadabburil ayati wal ahadith al warid fi karamillah, Idan kana da ilimi ne sai ka riƙa hararo ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah waɗanda suke nuna Allah mai gafara ne, Allah mai yafewa ne. Wa ma wa'ada bihi ahlut tauhid, Allah ya yi alkawari waɗanda suka bar biyayya zai ba su aljanna. Wa ma sayubdiluhum bihi min rahmati yawm al-qiyamah, abin da Allah zai canza maka da shi a ranar tashin kiyama, kai ta tunanin ayoyin rahama da alkawuran da Allah maɗaukake na cewar zai saka mu bayinsa na ƙwarai. Idan mutuwa ta zo ana son mutum yawaita wannan fatan. Hakanan al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim lima ashkala ya ce abin da annabi yake nufi da la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah, kada wani ya mutu face yana kyautata ma Allah zato. Sai ya ce istasibul a'mal salihah, yanzu da kuke da rai ku yi ƙoƙari ku yi riko da ayyuka na ƙwarai, wal adab al hasana, da kyawawan tarbiyya, allati yartajil amilu laha qabulaha, wanda mai aiki yake fatan Allah zai karɓa, wa yuhaqqiqu zannahu bi rahmati rabbih inda fi'iliha. Lokacin da kake aiki mai kyau sai ka riƙa fatar Allah ya karɓi wannan abin da kake aikatawa. Shine yasa ya kawo mana waccan aya, fa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, rahamar Allah tana kusa ga masu kyautatawa. Wa iqabuhu mukhawwifun alal usati wal muznibin, uqubar Allah ana tsoronta ga duk mutumin da yake aikata sabo da wanda yake zunubi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ana so inna husna dhanni bi ghairi amalin gira. Yace abin da duk malaman sunna suke faɗa mana, duk abin da malaman sunna suka faɗa game da sharhin wannan hadisin, zaka ga suna cewa ka dage ka yi aiki a lokacin da kake da rai da lafiya, domin idan ka bari mutuwar ta zo ka ce za ka yi fata rahama, ya ce wannan rudu ne. Kai da baka yi aiki ba, yaushe kake fata rahama? Wanda bai yi aiki ba ba ya fata rahama. Husnu dhanni bi ghairi amalin jirratun. Saboda abin da manzon Allah ya faɗa mana a cikin wani hadisi, alkayyisu man dana nafsahu, waye mai wayo? Annabi Muhammad ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mutumin da ya fi kowa wayo, man dana nafsahu, shine wanda yake maransa hisabi a yanzu, wa amila lima ba'da al-maut, kuma zaka ga ayyukansa yana shiri ne na mutuwa tana iya zuwa ko yau ko gobe. Idan ka ga mutum kullum shirin mutuwa yake, to manzo Allah ya ce ya fi kowa wayo. Wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha, manzo Allah ya ce rago shine wanda zai ringa bin son ransa. Saboda haka duk wani fasikanci yana aikatawa, duk wani zunubi yana aikatawa, wa tamanna ala Allah, amma kuma yana fatar wai zai samu tsira. Kai da baka yi aikin ƙwarai ba, za ka yi ka tsira? Kaga abin da manzo Allah ya faɗa, sai ya ce wa hadha inna ma yakunu fi hali sihhati wal quwwati ala al amal. Lokacin da kake da lafiya, kake da kuzarin za ka yi aiki, a wannan lokaci ne ya kamata ka dage ka gabatar da ayyukan da in mutuwar ta zo za ka yi tsammanin rahamar Allah a kansu. Saboda mutumin da ya yi gabatar da ayyuka masu kyau, wanda aka ce ya yi azumi na nafila, ko ya yi ƙoƙarin ibada cikin dare, ko wanda ya gina masallatai, ko ya taimaka ma abin da ya shafi makarantu, kaga idan mutuwar ta zo zai sa fatan shi a kai: Allah ka sani na yi makaranta kaza, a taimaka, a tausaya min. To amma kai da baka yi ko ɗaya ba, mutuwar ta zo ka ce kana fatan rahamar Allah, ta ina? Shine abin da manzo Allah ke karantar da mu. Allah ya tsare mu. Sai mu ji hadisi na gaba na ƙarshe, ya ce wa hadisu Abi Huraira, sannan kuma ga hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, fi sahihain, yana Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka yana cewa, kaga wannan alhadisul qudusi, Allah mabuwayi mai ɗaukaka yana cewa ana inda dhanna abdi bi, ana inda dhanni abdi bi, ni ina inda bawana yake zatona. To magana ta ƙare, yanda kai zaton Allah haka zaka gamu da shi.
Shi yasa aka ce Allah mai tsananin ukuba ne, Allah mai yawan gafara ne. Allah ka yafe mana. Wa ana ma'ahu, kuma ni ina tare da bawa, hina yadhkuruni, a lokacin da yake tunani. Saboda ka in ka tuna Allah, Allah yana tare da kai. Asalin hadisin yanda ya zo, Abu Hurairah ya ce qala Rasulullah, manzon Allah ya ce, yaqulu Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, ana inda zanni abdi bi, ni ina yanda bawa na yake zatona, wa ana ma'ahu idza zakarani, ni ina tare da bawa idan ya tuna ni. Fa in zakarani fi nafsihi, in ya ambace ni a cikin ransa, zakartuhu fi nafsi, sai ambace shi a cikin zatina. Wa in zakarani fi mala'in, idan ya ambace ni a cikin wata jama'a, zakartuhu fi mala'in khairin minhu, sai ambace shi a cikin wata jama'an da tafi nasu alkhairi, saboda jama'ar mala'iku waɗanda suke kusa da Allah. Shi wannan hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babu qaulillahi ta'ala wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, inda al-Imam Bukhari yake fassara wannan aya ta suratu Ali Imran. Shine hadisi na 7405, kuma yana Sahihu Muslim, yana babul hassi ala zikrillahi ta'ala, wanda shi ke kwadaitar da mu mu yawaita zikirin Allah. Don mutumin da ke zikirin Allah yana tare da Allah a koda yaushe. Shine hadisi na 2675. To sai ya kawo mana wasu baitoci a ƙarshen babin. Wa an shada Abu Usman Alhiri, shi wannan malami ana kiran shi Alhiri. Alhiri wani mutumin Naisabur, yana daga cikin manyan malamai da aka yi a zamanin farko. Sunansa Sa'idu bin Ismail an-Naisaburi, ya rasu a hijira ta 298, shekarunsa 1148 rabonsa da duniya. Yana cikin malaman farko, manyan malamai. Ga baitocin da ya rera: ma balu dinika tarba an tudannisahu, me yasa ka yarda ka daudanta addininka? Kaga tambaya yake, kai musulmi, ya aka ka yarda addininka ya samu dauɗa? Wa anna saubaka magsulun min ad-danasi, amma ga tufafinka ka wanke shi babu datti. Kaga wannan ai hikima ce, magana ce ta ga mai hankali. Ba ka son tufafinka ya zama akwai datti, ka wanke tsaf tsaf, amma addininka ka zuba mai datti. Me yasa kai haka? Yace tarjun najata, kuma kana fatan wai zaka tsira a lahira. Walam tasluk masalikaha, alhali baka shiga hanyar da ake samun tsiran ba. Sai ce inna safinata la tajri alal yabasi, ai jirgin ruwa baya tafiya akan doron ƙasa ko sai akan ruwa. To babu ruwan ma da jirgin zai yi tafiya. Kaga wannan magana ce ga mai hankali. Kana son ka tsira, amma kuma hanyar tsiran ma baka ɗauko ta ba. Wannan kamar wa'azi ne ga mai hankali yayi tunani. Saboda haka yasa a Suratul Baqara aya ta 218 Allah yake cewa innal ladhina amanu wal ladzina hajaru wajahadu fi sabilillah. Ka duba abin da ya ƙirga: innal ladzina amanu, waɗanda suka yi imani, wal ladzina hajaru, suka yi hijira, wajahadu, suka yi jihadi fi sabilillah. Sannan sai Allah ya ce ula'ika yarjuna rahmatallah, waɗannan ne suke fatan rahamar Allah. To kai baka mai ko ɗaya ba, kuma kana fatan ka tsira. Shine abin da malamin ne yake mana ishara da shi. To sai abu na ƙarshe wanda ya kamata mu sani, waɗannan abubuwa guda uku ya kasance musulmi na tare da su har abada. Kar ka ɗauka akwai ranar da za ka daina. Ka dawwama kana son Allah, ka dawwama kana fatan rahamar Allah, ka dawwama kana tsoron Allah. Kar ka ɗauka akwai lokacin da mutum zai daina. Kuma annabi ya mana ishara ta hadisi, kamar misali riwayar da aka samu wanda ta zo a Sahihu Muslim, yana kitabu zikir wa du'a wa tauba, babu ma yaqulu inda naumi wa akhdhi al-madja'i, hadisin Al-Bara'u bin Azib, shine hadisin 2710, hadisin Al-Bara'u bin Azib. Wannan hadisin yake mana ishara, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza akhasta madja'aka, idan zaka kwanta, fatawadda wudu'aka li salati, sai kai alwala irin ta sallah kafin ka kwanta.
Thumma taji ala shiqqika al-ayman, sai ka kwanta a tsagunka na dama. Summa qul, sai ka ce, Allahumma inni aslamtu wajhi ilaika, ya Allah na miƙa fuska ta gare ka, wa fawwadtu amri ilaika, kuma na miƙa al'amari na gaba ɗaya gare ka, wa alja'tu zahri ilaika, na ba da mafaka ga bayana gare ka. Me ake cewa gaba? Ragabatan wa rahbatan ilaika, ina kwaɗayin rahamarka kuma fa ina tsoron azabarka. Kaga fa ka kwanta ne wanda ba mamaki wannan baccin shine na ƙarshe. Abinda kake ce ma Allah har yanzu, ina kwaɗayin rahamarka kuma ina tsoron azabarka, don na sani la malja'a wala manja minka illa ilaika, babu wurin tsira, babu mafaka game da Allah sai dai gare shi. Ba wanda ya isa ya guji Allah face inda zai je mallakar Allah ne. Amantu bi kitabika alladhi anzalta, na yi imani da littafin da ka saukar, wa bi nabiyyika alladhi arsalta, da kuma annabin da ka aiko. Sai annabi ya ce waj'alhunna min akhir kalamika, ka saka wannan ya zama yana cikin ƙarshen maganarka a wannan ranan. To sai annabi ya ce fa in mutta min lailatika, inda zaka mutu a wannan daren, mutta wa anta alal fitra, zaka mutu akan tabarkin musulunci. Manzo Allah ya ce wa in asbata asabta ajran, in ko gari ya waye kana da rai to zaka samu lada. Wata riwaya ke cewa zaka samu alkhairi. Kaga kenan wannan ya nuna hatta lokacin da zaka kwanta, don in an ce zaka yi wannan zikiri a yau, gobe ma zaka kwanta shi zaka yi, jibi ma haka. Kaga babu ranar da zaka bar tsoron azabar Allah da kuma fatan rahamar Allah. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babu qaulin nabi anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun. Shine hadisi na 7488, kuma yana babu naumi al shaqqil ayman, shine hadisi na 6315. To akwai misalin ma da ake bayarwa har yanzu wanda ya zo ta hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Anas yake ba da labari, da kala Rasulullahi ala shabbin. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam idan ji labari mutum ba shi da lafiya, yakan yi ƙoƙarin ya je gaida shi, kuma ko da yara ne. Sai ya zama wata rana a garin Madina aka samu labari akwai wani saurayi ba shi da lafiya. Sai manzon Allah ya shiga wajen wannan saurayi. Allah ka samu iya koyi da shi. Dakhala ala shabin wa huwa fil mauti. Manzon Allah yana shigowa sai tarar da wannan saurayi yana gab da mutuwa. Kaga kenan kusan fitan rai. Faƙala, sai annabi ya ce mar, ina so in tambayi zuciyarka a yanzu, kaifa tajiduka, yaya kake jin zuciyarka? Sai ya ce arjullaha ya Rasulallah wa akhafu zunubi. Kaji amsa da ya ba manzon Allah, ya Rasulallah, ina fatan dacewa da rahamar Allah saboda ayyuka masu kyau da na yi, amma in na waiga na dubi laifuka na sai tsoro ya kama ni, ina tsoron haɗuwa na da Allah, ban sani ba ko waɗannan laifuka da na yi Allah ya gafarta min ko a'a. Kaga abubuwa guda biyu kenan, arjullaha wa akhafu min zunubi, ina fatan in dace da rahamar Allah kuma ina tsoron azabar Allah. To sai manzon Allah ya ce la yajtami'ani fi qalbi abdin fi misli hadha al-mawtini. Sai da manzon Allah ya rantse abu biyu ɗin nan su haɗu a zuciyar ɗan adam a irin wannan gaba na mutuwa, a samu kana fatan ka dace da ladar abubuwan da ka aikata masu kyau, kana tsoron azabar Allah saboda laifukan da ka yi ma Allah don baka sani ba ko ba a gafarta maka ba. Idan a lokacin mutuwa ya zama kana da wannan fargaban, sai manzo Allah ya ce illa wa a'tahu Allahu azza wa jalla, abin da mutum yake fatan Allah zai bashi, wa aminahu mimma yakhafu, kuma Allah zai kuɓutar da shi daga abin da yake tsoro. Wannan hadisin yana Sahihu Tirmizi, yana Sahihu Targhib, hadisi na 3383. Kaga shi yake gwada mana ashe har mutuwa, har mutuwa, don hadisin Albara'u bin Azib Annabi yake karantar da shi, in ka zo kwanciya ka riƙa wannan, kuma ka yi ƙoƙari wannan ma addu'a ta zama ita ce ƙarshe, saboda kalmar da ta fito daga bakinka, ragabatan wa rahabatan ilaika, Allah ina kwaɗayin rahamarka kuma ina tsoron azabarka. Wannan shi ake so a samu a zuciyar musulmi har zuwa mutuwar shi. Kaga shi ma wannan saurayin abin da ya faru da shi kenan lokacin da manzon Allah ya shigo yake tambayarsa, yaya kake jin zuciyarka? Ya ba da amsa, sai manzon Allah ya masa albishir, akwai fatar wannan yaro zai tsira, akwai fatar Allah maɗaukaki zai gafarta masa kurakuransa. Saboda haka kaga ta dalilan da ya kawo mana kaɗan, don wannan matsala ce da malamai sun yi rubutu a kai, matsala ce ta aƙida, fatan rahamar Allah da tsoron azabar Allah, matsala ce mai girma na aƙida. Amma dalilan da ya kawo a nan babu shakka sun wadatar. Inda mutum zai haddace waɗannan ayoyi ya ƙara da waɗannan hadisai na manzon Allah, ya san cewar abubuwa guda uku ɗin nan dole ne ga musulmi. Dole musulmi ya so Allah, dole ne. Me alamar son Allah? Za a ga kana ƙoƙarin aikata abin da Allah yake so. Saboda haka yasa ya kawo mana wannan aya ta farko wanda yake cewa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu. Bayan Allah na ƙwarai kullum ƙoƙarin su shine ya za a yi su je kusa da Allah. In baka son Allah ba za ka yi ƙoƙarin zuwa kusa da shi ba. Kaga na ɗaya kenan. Na biyu, fatan ka dace da rahamar Allah. Na uku, tsoron azabar Allah. Waɗannan abubuwa guda uku, saboda haka yasa Alqadi Iyad, abin nan, al-Imam Baihaqi a wannan littafin nasa sai ya kawo mana su a jere, ya kawo su a jere don kaga sai ya kawo magana akan fatan rahamar Allah, bayan ya kawo magana akan tsoron Allah, bayan ya kawo magana akan son Allah. Saboda haka abubuwa guda uku ɗin nan wajibi ne musulmi ya tsare su: son Allah, fatan rahamar Allah, tsoron azabar Allah, da dagewa ta wajen ƙoƙarin cewar an tsaya ma waɗannan abubuwa guda uku. Allah ka samu iya kuma mu cika da imani. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.